Abdalla da bai fi ƙarfin kowa ba, bai kai ba ma balle ya zamo ko yayi kama da abin duba. Sannan yana da karambani na shiga ta inda ba zai sha ba. In ka tsaya masa ya Allah ba zai ji tsoron komai ba. Ƙofar shiga zatin kudura ita za a buɗe mun farki. Daga sanda kana ta gane ma'iyar kun ta zauna kan wadi. Harshe ya ambaci sirri koyayye cikin faɗi ba kaidi samadin cikin sama daniyar ka ka tallafa mini na tuba. A cikin faɗin bismillahir rahmani komai zai sauko. Daga nan ajil wajidaniya na riko abin da na ɗauko. Allah rubuta mun ka karanta mun idan har na farko. Ka zamo gare ni majibanci ba dan na da masauki. Allah gaban amsar na faɗa musu in na ji ta ake jira. Ar-ruhu min amrillahi ita za ka sa a tunani. Ma'anar da ke a da jiki ka nufa na ji ta a bakina. Dan yau hijaban kun ya ƙone ba za su yi mini kauri ba. Min amrin rabbi zan buɗe daga fari ba da makulli ba. In na fahimci min Allahi daga nan ba zan rasa komai ba. Waye ya zo daga Allah kai sai ba ta ya ba.
Sarki ya nema
Wurin
Allah ku ya haƙuri, a ya haƙuri.
Hankali bai kawo ba. Kuma sa ta can kuma ku yi ta nan ulama uban ce kai ciwo. Maganar ku ce ta daren kadari ita ce ba ce mini daɗi ba. Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha na tuba. Wasu sai su ce Jibrilu, waɗansu su ce waninsa muke zuba. Arruhu wasu suka ce malakun ne mai sufa ta daban kaji. Mai kai dubu, baki dubu, harshe dubu, kowa ya ji. Shin shi daban yake ko kuwa dai a mala'iku yake kun sun ji? Amsar nake nema afuwan har yanzu ban ɗau haske ba. Wani sai ya ce Jibrila nan ma a rikirkita yan baya. Shi bai yi cikin tawagar malakai ne ko yana ciki ba karya. Duk ba su amsa su magana dan kar su bar mu cikin kaya. Wannu mafiya tafsirin har yanzu bai cika cikin ba. Komai ya koma can baya. Yau garuri za mu tsaya matuƙar hijabin su. Duk kumbulan take don kwamkwam komai ya koma can baya. Dan yau garuri za mu tsaya matuƙar hijabin su. Shi ne yakan zamto manar bawa da Allah albaki. Shi bai da siffa bai da kama launin sa babu abin sauƙi. Yaya ake gane shi na ce daga nan gurin kowa yaki. Malam abin sai imani dan shi ba zai masa nauyi ba. Alruhu min amrin lahi magana ake ta mafi sarki. Mai wanzuwa a cikin Allah mai gyara kanmu cikin sauƙi. Wannan da Rabbi yake magana ta jikinsa da kulle baki. Amsar a nan baya ɗaya ce ba wanda bai ci na daidai ba. Sunansa ne aka sa a duhun rana ta ɗauki farin haske. Shi ma wata da ya ɗebi rabo sai gashi Sauki ba. Shiru baya yin inuwa, baya kama da kamar kowa, baya jiki ɗaya ko siffa ta mutum bare ya zamo gawa. Shi baya rauni, bai gajiya, balle ya kosa don saiwa. Duk rayuwarsa ta Allah ce, zancen ba zai zama sabo. Shiru ya shiga siffofin Allah da sunaye, a cikin tajallin zafi yake tafiya a nan matsaya. Shi ne tabon wadaniya, Allah ya bar da shi kuke. Yayi wa jikin kaiwa zatin ka ne bai tsarki ba. Shi ruhu shi ke buɗe abin da a baya ya zama kullum. Shi ne kadai gurbin zatin Allah, ku ce masa aiki. In ka kira ranku da haku to shi hakika ne falle. Hakuti ba ta da tafsiri balle shahidi na tuba. Sababan likulli mawjudin, sanadi na kowane samu. Ainihin aya da kalkin lamai mai da komai su. Insana ainihin wujudi ne komai da kowa kamar kafin a san da akwai Allah sai ya gabata ina kurba. Babu ruhi ko kara yana ganin ka matacce kai. Ko da shi ko ka mutu kai ne rayatin da tsawo ya kai. Shi ruhu ko a ina da akwai shago ina yake sai ya kai. Matukar da Allah to da akwai shi ta yadda duk yake ba shi ba. Shi ruhu in ya ga dama sai ya fito ka gan shi cikin bayi. Wannan tajallin kuswati ne ka ji an kira shi a baki. Don ko ya canja su ba da kama kai ka makanka ka haulayi. Alamar shuhudu kafin kudura hasken da bai zama haske ba. Mai tsarkakakken numfashi shi ne ya san yaron ya san wuta, ya san iska, ya san ruwa da ƙasa mai shi ne yake tasirifin su kuwar sace a cikin komai. Duk wanda bai da irin siffar rigar ba ta yi masa daidai ba. Wa zai karanta wanda biya ko ban giditar farko ba? Dai akwai manzon Allah wani rai ba zai zama sarki ba. Shi ne yake jagoranci ba sai a ɓoye da fili ba. Duk inda Allah ke mulki bai ɗauki gobe da nisa ba. Nurin salamu majibanci mai bayyana daga sufofi. Wata wuri ina yake yarda shi ba ruwansa da kofofi. Mai rayuwa a cikin gaiba gaibar ta buya da shi kafi. Yau kan wuri duk daɗi mauce a gurin sanin safarin. Mai masu cewa za su faɗi in ja ya zo da farin haske. Sai dai shiru sai duk da wurin daga nan ƙwaƙwalwa ta wanke. Tsinke yake susar kunne in ba ba hannu ba tsinke. An ce da ni da akwai magana kuma ban ga kowa ya so. Duk inda lissafi ya jike sai dai a koma can farko. In kai ya cije sai ya tsaya dan kar a sake shiga tarko. Ba a hawa tsanin kujera kowa ya hau sai ya sauko birni dai a cikin Allah ban san abin da na kwaso ba. Kowa ya san sirrin asrar Bai sai shi tare da kowa ba, sai dai a san wani domin sanan ma ba zan faɗi komai ba. An gaji ba'un sababiya ba dan daɗa masa girma ba. Karanta jigon labarin ƙarshen ba zai rufe farko ba. Shi ne gane harshen zati ko an cire wa kama suna. Shi ne hakikar tauhidi in an mayar da dare rana. Shi ruhu san baya mutuwa, na san hakan a mazauni na. Samun sa ne fatahul akbar, ba su je ta inda na dawo ba. Babu Ahmad ba shari'a balle hakika ta yi tara. Subhanahu wa ta'ala, annabi ne su wanzu cikin gyara. In sun gaza su mayar da abun masu shi to sun tsira. Dan gane ruhul kudsiya ba mu ba su ma ba su ba. Da sai maza daga inda yake damun zagonye dan kyarma. Shi shigi ne komai ma a jiki ya jingina dan girma. Wallahi da ba dan shi ba da babu motsin komai ma. Alamar shuhudin waya ce ba san da inda ya sauko ba. Ai dai yabo, amma maganar a faɗe shi ta zama korarra. Kai ne yake wani cijewa ƙirji ya nauye kara. Kaji zuciya na cijewa ta makar ta zage ba saura. Na yarda zafin soyayya ba ta ji kan mai rauni ba. Wannan kamalar zatin shi ne ai muke yi wa fadanci. Ya ɗau tajallin kursiya ya wanzu babu batun bacci. Shi ainihin ne kuduwa na tajalliya ta mafifici. Shi ne urushin haƙa'iƙil akbar da bai shiga juna ba. Wallahi ma za kalbasaru ba ta zo a yaran kowa ba. Tarwai yake kallon zati bai lulluɓe masa komai ba. Wannan ma'aunin ilimi ne da na hankali ba aini ba. Dan nasa sai dai isani ba ce mu tsallake shinge ba. Hahuci in za ta yi magana na su ba ta Lahuti ce ke tafsirin da ya buƙata kan komai. Kuma kullu wujudi yana ta faɗin ruhul ma'arif ne komai. Guda kira za su fashe ba shi ruhin ba komai ba. Yan kumbulan kike yan gwamgwam komai ya koma can baya. Dan yau garoyi za mu tsaya matuƙar hijabin sabuya. Rubuta kanku da hasken ku don wanzuwar ku cikin haske. Mayar da ni alƙalamin ku na zamo buwaye wake. Gida guda ya fitar da dubu nawa ya zati shukarke. Da bar ruwan ka na sha kusa ko ban ji sanda na shawo. Ya wanda Allah ke wuce ba ta jikin kaya makwarar matsayi. Ya mai kaɗaitaccen iko, ya wanda kan ai sai ya rayuwa bayan mutuwa, yau ma ka ba mu ruwan sanyi. Dan arzikin ismul a'azam ka kula mu ba dan kai ba. Mimul mala'ikatul rahman gana ka yau masu dawo. Tawagar ku ce mai albarka, yan ambato duka mun kawo. Sabon ziyarar soyayya daga yan uwanmu na kai kawo. A cikin dararen mauludi ba ma fita ba da kai ba. Allah ya bar ku da zatin sabo, ya bar mu da kansa. Da kula da mu a cikin halarar komai mu je shi cikin sauƙi. Baitin ya bar da Da jina faɗe shi ana shauki. A gabe mu zafin soyayyar kishin gaba a mafarki. Mahi a gyara ɗabi'un mu su zamo ta jallin sufufi. In za mu saba kar ku bari ku ne kuke rufe ƙofofi. Daga tsarkake mu ciki da waje karni abokai karfofi. Ka kula da mu da abin da muke ba mu zo gurin ku da komai ba. Da fa'in da kai wa Hassan da Hussein ma kai mana maulana. Daga an nufo mu ku zo ku tsaya da uwar jinin kamar rabbina. Satin ku yayi musu murna min ruhin Aliyu badadina. Na ku ne manzan Allah ba mu sabara ta rayuwa. Janabin cikin wani saufa da mu yuɗi ka rabu ka ta dawo. Inna fata hana ta yi maganar harshen ku har ta cire bawo. A kusar da tasirin su mai koda hijaban sun kawo. Yau kuma muna neman afuwa a gurin kuwa da mun kai ba. Sirrin sanin ka a girman kukan zulmu da sabuwar sarki. A saka ake jina a rufe a cikin abin so kafirci. In zan faɗa na faɗa daidai halarin